Ya kama jama'a a tafi gaba. Lokaci ya to ɗalibai suke ƙoƙari suke karatu, rana ce ta hoto haka, dan ka sa hannu kan gita ma kana bakin ka wahala ne, ba ta kanguwa. Wallahi ba ta kangu ba. Ɗalibai karatu suke yi, kuma ba da ƙoƙari suke yi, kuma kowannen su ƙoƙari yake tabbata akan turba ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taho yayi magana, idan aka ce manzon Allah yayi bayani, ba buƙatar bayanin wani mutum a bayan ƙasa. Wallahi ba ka buƙatar, domin shi ne tsanin ka tsakaninka da Allah. In ka kuskure ka riƙe wani tsanin wanda ba shi ba, kai asara. Saboda ƴan uwa musulmi, ba ni son tsawaita da yawa. Malam muke addu'a ta'ala ya maida shi gida lafiya. Allah ta'ala ya bashi ikon zuwa gida lafiya kuma ya ci gaba da abin da aka saba ana yi. Mu kuma da muka zo muka saurare, Ubangiji Allah ka ba mu ikon aiwatar da abin da ya gaya mana. Domin ba jin ba ne kawai. Dabbakawar tana da muhimmanci kuma tana da wahala fiye da jin. Za ka taho daga gidanka, daga unguwar ka to nan ki a mota ko a sauransu, ka zo ka tsugunna ka ji. Amma koma gida kuma sai dai kawai ka zama irin mutanen mun ji kawai shikenan. To haka ba shi ake buƙata ba. Idan an ja an ja, da yake an ci minti 5 ka ba ko ai ba ta kare wata biyar. Idan an ja an ja can gaba wasu lokuta zai yi wani yanzu malam ya gama bayani. Za a mutu a mutane ba su mutuwa. Jiya muke share ne ke cewa wallahi wallahi mu mutuwa ta mamaye mu. Da Allah ya sa an ƙara wata biyu wancan ɗin nan bai mutu ba, wallahi da mun gama. Wallahi je yake gami cewa wallahi ta mamaye mu. Da zamanin ke cewa daga safe ne zuwa 12 rana Allah ya juye tustin ɗin al'amarin gabaki ɗaya. Duk wanda ke jin tsoro ya koma mutuma'in albal, ya koma nutsatse kamili, ya san an cire dodon gona, an gama kuma kenan. Saboda haka wallahi wallahi mutum baya regretin wasu lokuta sai ya tsaya ga ubangijinsa. Ran da zai calling yana kira cewa wa nado ya maliku li yaqdi alaina rabbuk. Do Allah maliku shine wanda malamin da yake bayani, ma'ana ma abocin gidan wuta, ka gaya ma Ubangijinka mu ya kashe mu nan mutuwa tsoron mutuwa yake. Ka san mutumin da akwai jama'a mu da ke raye a Kaduna ko laye makabarta aka bi bai so a ce makabarta ce, dan wai da an tana mutuwa sai ji gabaki ɗaya ta da din plan ɗinsa gabaki ɗaya. Za su ta kira su gama kiran a banza a wofi, can ƙarshe sai ya juya ce innakum makithun laqad ji'nakum bil haqqi walakin aktharakum lil haqqi karihun. Ko ba haka ba ne? Nan gashi malam fa yayi ce ya gwada mana muhimmancin amana, ya ce kada ai kaza. Wallahi wallahi ina gaya maka kamar zancen shiga yake fita wani kunnan. Wannan ke kan mulki jiya dai hadari ake ana fafatawa, hadari ake ana ba wasu ma an ce su janye, sun ce za mu janye, su biyar a saka haɗu wuri guda dukkan su daga Musa sai Isa sai Zubairu. An ya ɗaya ta tsaya take fafata da musulmai guda biyar. Kowa ka ce bai janye ka ba su wuri, sai ce to ai wannan ba dan asalin Kaduna ba ne, kai dan ina ne kai? Ba ga makaranta ma wa ya ce ma Kaduna da wani dan asali a cikin ta? Kowa ba zuwa yake bayan shi ake ba. Haka su ta kira su ta kira, ba wani abin kirki a ciki. Da zaran ya ci ɗin nan, wallahi mutum na farko zai fara planning shine kan shi din. An kira wani malami ya raban gado a wani wuri can da wani mutum ya mutu kwanakin baya. Ya shiga cikin ɗakin ya dinga ganin kanta kanta kawai ta kuɗi ba iyaka, sai irin shi ya buɗe, bai saba ganin wannan bashi. Aka ce malam bismillah, ya ce don Allah ya aka dan adam tara wani dukiyarsa? Aka ce kai ba tambaye ka, ka raba kawai, za ka raba kawai. Ya ce wallahi ba zai iya ba. Ya ce kawai malam ba ka rabu. Saboda a duniya, a tunanin sanan duniya shi bai taɓa tsammanin in ba banki ba za a je a iske irin wannan kuɗin. Sai an gama ga baki ɗaya sun gama kiran, mala'ika ce musu ai ku ƴan cikin gida ne kuma daga cikin Ahlul Baiti a nan, ba za ku je ko ina ba. Ba wai ba ne ya sayo fa, za su ci gaba da maganar. Ka ga mai ya mana kaza, ka ga Allah ta'ala yana jin su, ai ba jin su ba. Can sai ya juye ce musu alaksa fiha wala tukallimun. Kowa ya shiru. Daga nan ba mai ƙara cewa ufan. To Ubangiji ba tambaya suke ba ne, nema suke ba a taimaka musu. Ya Allah ya aika aka musu haka, sai ya ba mu amsa da kanshi, ya ce innahu kana fariqun min ibadi yaqulun. Nan duniya gashi ba aga dan ustazu da ƴan mota shi sakakar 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 da ƙoƙari ya to wa'azi bawan Allah zai koma gida ko wance wani takila babu. Ga su a bayan ka suna gaya muku cewa ayi kaza ayi kaza. Kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Ku a lokacin me aikin ku? Kun samu wuri kun dake, kun nutsu, hankali ya kwanta saboda an samu ganima ta bayan ƙasa ana ci. Ai cewa suke ba sata suke ba. Shekaran jiya tamu wani mutum abokin wani gwamna ne, ba zan faɗi da gwamna da rufin asiri kawai. To kai ke ga mun cewa ai wannan wallahi har yanzu ma a gidan haya yake, ma'ana ba ci yake ba shi, amma ana kawo mai yana amsa ta bayan gida, ma'ana kyauta ce wannan. Ai cewa suke wannan alkhairatu suke ce mishi. Wai ba ai ba cin hanci ba ne, ai cin hanci wai shine ka ɗiba kai abin nan, ayi negotiation da kai, za a yi kaza ga kuɗi kaza, wallahi ya ce ai ba cin hanci ba ne. Zaka su ba ka suke ansa ba, sai da zuwa ce aka magana lafiya lafiya, to ga dai wannan adan abin naka. Dubi wancan sahabin fa aiken shi akai fa, kuma wallahi wallahi mun yi imani cikin sahabbai wa mutum banza.
Duk wanda ka iske dama aka ce maka kaza ne, to ba sahabi ba ne. Domin daga cikin ta'arifin sahabi shine mallaqin rasul sallallahu alaihi wa sallama wa amana bihi wa mata ala ma tarakahu alaihi rasul sallallahu alaihi wa sallam. Wanda ya ga manzon Allah yayi imani da shi ya kuma mutu akan abin da manzon Allah ya bashi. Ƙari a nan jimla mu'tarida, wani na iya cewa ai suna ganin manzon Allah ya kazatan lama naman ko wanda ya ga manzon Allah ya kasa lawan to ya zama sahabi kenan, min kibaru sahaba kenan. Wanda ya ga dai manzon Allah yanzu kirikiri ba cikin bacci ba kai ba ya ce ga ni gashi ya yi imani, to sahabi ne babba. Saboda ba a gani sahabbai cikin su tabi'ai ba wanda ya taba cewa yan farki ya gama gashi kirikiri suna magana da manzon Allah, babu wannan. Ai mu ta baya sun ce su ga su ga su ga su ga su, ko kuma bayan Allah da ku koshi ba, fatakastumuhum sikhriyan hatta ansawkum dhikri. Sai ku riƙe su wa'innan su ne abin wulakanci a bayan ƙasa, su ne abin isgalanci, su ne kaza kaza. Wai har sai a ce maka ustazu ke da mana ai ruwan ya ɗauke ustazu. Ma'ana kalmar ustazu ta wulakanci ce. Wallahi kalmar ustazu da an gaisa ustazu ya dai saki wannan mana, wai bai ma'ana an mai da ke wani shashasha a bayan ƙasa. To su kake riƙe abin isgilanci a bayan ƙasa hatta an sokum zikiri, har wannan abin ya mantar da ku daga tunanina. Kai ba nan kadai ba, wa kuntum minhum tadhakun, kuma ku ne mu dariya ko ba ka ba ne? Tunda kun yi haka kuwa ka ku dole tunanin ku Allah ne mai noma ko bai yiwuwa a ce baka aikin irin wani baka ce a ba gida irin nawa ne. Saboda haka ƴan uwa musulmi, don Allah kar ka sa kanka cikin irin rukuni na ban mamaki da ban tsoro. A je gaban Allah a tsaya ka rasa yadda zaka yi. Ya kamata a nan ne ake neman abin da za a riƙe, a koma lahira ana haba haba da kai. Shekaran jiya wani iske na a gida ce min wallahi malam an yi sallar magariba da ni raka'a ɗaya ina zaune, wallahi ban san liman ya ce assalamu alaikum ba. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi ba bacci nake ba, zaune kuma nake. Domin ya batun safe ya tafi wani ƙauye nan wajen kin kibe ake ce mai komai ne, wallahi da kafa ya je wurin ya yi da kwaraki aka bashi naira 100. Akwai mutumin da yake gane yake cewa wallahi wallahi abokin shi ne ke neman ɗayar wannan mutumin. Wallahi fon kawai ya ce a taimaka ma wani, ta bashi dala dala mai sunan dala 250,000. Ta ce mai wallahi ta yi withdrawing kuɗi kwanakin ba bawa abin nan, amma dai ga wannan aran abin nan. Kai tare don Allah, wani budget ne na wani state ke kai irin wannan yan kuɗin? Wannan fa baki ɗaya fa ba fa noma suke ba, don ka nema gonarsu ba su da gona a bayan ƙasar nan, ba su da komai. Wallahi shiga cikin wannan gidan ne mai dogon wayan da aka zagaye shi kawai suka mulki duke jama'a suka riƙe. Yau ɗin nan kowane kace mishi malam ya ba aka zace maka to ai ba ai ka san mulki na Allah ne, yau tihi man ya sha. Mun san da haka din, amma aka ce a gaya musu domin ai fir'auna ma mulki ne na Ubangiji Allah ta'ala ya bashi, kuma me yasa aka ce mai a gaya mishi? Wai sai mutum ya nemi wuri ya kange dogara kawai ya ce shi babu komai. In wani azalimi ya to sai a ce mishi ai malam babu komai, to in bai zuwa neman wa zai bashi? Ba ga Yusuf ma ba ne mulki ba? A to shar'u man qabla shar'u lana. Duk da yake da khilafa ce masaliya, amma ne bar wannan ɓangaren. Dole ne tukunna abin da Yusuf ya yi a wancan ɓangaren cikin abin shari'a mu ta yanzu ba abin da ya zo ya gaya mana ga abin da za mu yi. Addinin mu fa cikakke ne, ya cika tsab, ba ma neman kayan ƙari daga waje, ba ma neman al'amarin yadda ake tattalin arzikin ƙasa, yadda ake zamantakewar al'umma, yadda ake gyaran titi, yadda ake kafa bututu a ƙasa. Wallahi ba ma neman komai, kai ne in baka sani ba kawai to ka tambaya. Amma duk musulunci ya gama komai a rattabe yake a tsara a ciki. Kasancewar baka sani ne ba kuma la takun dalilatan alaina an nakuna.